Ita wannan sabuwar doka tana ɗan buƙatar ɗan sharhi. An ka dubi section 3 ɗinta da yake cewa "All offices created in the newly created five emirates under the repealed Kano State Emirates Council Law 2019 are hereby abrogated." To kaga dai ta watsar da wa'ancan abubuwa. Duk abin da aka yi, ta ce "All appointments made under the repealed laws are hereby set aside." Duk wani appointment da aka yi, duk wani naɗi in dai na rawani ne, in dai na rawani ko na dagaci ko na mai unguwa ne.
da aka yi, ko na hakimi, ko na sarki, ko na dagaci, In dai daga wannan shekarun ne na 2019 lokacin da majalisa ta yi wannan dokar, Kowaye Ta rushe shi.
zuwa to duk fa babu su. ya haƙura. Ta rushe shi.
To barista, bayan fashin baki kan wannan doka, wane kallo kake wa abubuwa da suke ta faruwa biyo bayan kuma tabbatar da dokar da ita gwamnatin jiha ta yi, gwamna ya sa wa doka hannu, tare da tabbatar da shi dawowar sarkin Kano na 14 zuwa jihar Kano, ana ta samun
To wani tinja-tinja ne? Tinja-tinja ta san rai. Duk hirar da na yi a Channels TV na gaya wa duniya akan dole sarkakunan nan ɗaya ne sarki, ɗaya ba sarki ba ne ba. Dole ka san Sunusi shi ne sarki. Doka ce ta kawo Aminu Ado Bayero a matsayin tsohon sarki, doka ce ta tafi da shi, circumstance. Doka ce ta kawo sarkin Kano Sunusi, doka ce ta zaunar da shi. Da haka ba wani sarki biyu a Kano, ba wani tinja-tinja. Wai me yasa kanan ba a tashin hankali? Saboda ai mun gaya wa mutane dokan nan ba daidai aka yi ta ba, akwai son rai. To yanzu Allah ya sa an samu doka da ta ba wa gwamna dama. Ba wani magana, gwamna shi ne komai. Kuma kamar yadda zuwan Turawa ya zo aka ɗauki wannan tsari. Kotun jiha ita take da hurumi. Issue na chieftaincy akwai Supreme Court judgment. Na ji a case ɗin Jakola ne da ya bayar, kotun Federal High Court lacks jurisdiction to interfere in anything that comes with the chieftaincy matters or chieftaincy affairs. Ba su da hurumi. Wato siyasar Najeriya ce, particularly ta Kano, akwai cin dunduniya, akwai wani sai ya ga bayan wani, to wannan shine ca a kanta. Amma ban da haka menene? Ba wani mu a wajen mu, mu a wajen a wajen mu gwamnatin kotun tarayya ma bai shafe ta ba, ba ta da wani jurisdiction.
shafi gwamnatin tarayya
Kuma lokaci zai yi haka kamar ni ai na san kawai lokaci ne, ba da tashin hankali na minti ɗaya. Wallahi ba da tashin hankali. Na san gwamnatin Kano ita take da damar ta yi sarki yau, kowa ta ɗauko ta yi wa sarki. Wallahi tallahi ba yanda ka iya. Kowaye ma ka ɗauki, idan za ta ɗauko zuri'ar Alwali ta ce ta zama sarki, in dai Abban ne gwamna ya ce maka ba yanda za a yi. Kaga an shiga Fulani kenan ma. To don haka mutane su kwantar da hankalinsu, abin da aka yi a dokance, a shari'ancen ƙasar Najeriya is in order. In ka ce an saka wa sarkin Kano Sunusi ne da abin da ya yi, ai ba laifi a saka wa mutum da abin da ya yi na alheri. Naka wannan ba abin zargi ba ne ba ni a wajena. Ai ni ba mummunan tafiya ma ka zo da mutum da ba zai iya saka maka alheri ba lokacin da kai masa alheri, ko lokacin da ka shiga wahala dan shi, lokacin da ya samu dama ba zai iya fidda kai ba, ai ba mutum. Da haka shine ai hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Naka Abba abin da ya dawo da sarki Sunusi ya biya abin da ya yi masa na ihsani na soyayya. To ba laifi ba ne ba. Mu addu'a da muke ganin gari ya zuwa lafiya. Kuma doka ta fi ƙarfin kowa. Kuma federal government dole ta fitar da hannunta. Ai ba jiha tana da limit ai. In ba doka shi shugaban ƙasar ya zauna, wa zai zauna? Kowa zaman doka.